إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Wasitiya da ke nan Gurgun Mari a garin Maiduguri. Da ikon Allah yau yammacin Lahadi, 8 ga watan Zulqaida shekara ta 1441, wanda kuma shine ya zo daidai da 28 ga watan 6 miladiya ta 2020. Muna wa Allah maɗaukin sarki cikakkiyar godiya wadda ya kaddara saduwar mu a wannan masallaci mai albarka domin taya ɗaya daga cikin yan uwanmu murnar samun ƙaruwar aure a rayuwarsa. Wannan ya sa muka ga yiwuwar ya dace mu tattauna akan wasu abubuwa da suka shafi aure a ƙa'idojin addinin Musulunci. Wanda malamai suka ce kowane ɗan adam yana da maratib guda uku ne a rayuwarsa, yana iya samun taro ne guda uku a rayuwarsa. Wannan wadda Allah maɗaukin sarki ya yi masa cikakkiyar dacewa, ana yi wa mutum taro na haihuwarsa, ana wa sannan mutum taro na aurensa, sannan ana masa taro na mutuwarsa. Amma a cikin wayannan tarurruka malamai suka ce wadda shi mutum ya fi so kuma wadda da sanin shi ake yi masa, ko shi yake shiryawa ma a masa, ko shi yake wa kansa, shine taron aurensa. Taron sunan shi lokacin da ake yi bai sani ba, wahalar da ake fama da ita bai sani ba, shi da lokacin ya zo duniya yana yaro. Sannan lokacin da mutum zai yi aure wannan shi yake wa kansa ma, shi yake wa kansa wannan taron. Sannan sai kuma taron mutuwarsa, shi kuma lokacin da za a yi shi ma bai sani ba. Haka babu wata gudunmawa da yake iya bayarwa a wannan taron, wanda asali ma shi taron ba so yake ba zuwa ya riske shi. Ba karamar falala ba ce Allah maɗaukin sarki ya wa ɗan adam arzikin samun yin aure a rayuwarsa, saboda wani abu ne da ya bi sawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma annabawan Allah maɗaukin sarki masu yawan gaske. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar da mu ƙwarai da gaske akan mu yawaita yin aure ko kuma mu yi aure. Wannan na daga cikin karantarwar Allah maɗaukin sarki, kuma shine karantarwar dukkan annabawan Allah. Har ma Allah maɗaukin sarki ya yi shelan cewa dukkan annabawansa suna da mata kuma suna da aure. Kamar da Allah sarki ya faɗa a cikin suratul Ra'd aya 38, Allah maɗaukin sarki yake cewa wa laqad arsalna rusulan min qablika. Allah ya ce haƙiƙa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbas mun aiko manzanni masu yawa kamun zuwanka a matsayinka na annabin ƙarshe, waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Allah ya ce sanan dukkan wayannan annabawa mun sanya musu, mun sa suna da mataye kuma sannan suna da 'ya'ya zuriya. Bayan da ake samu zuriya kyakkyawa, zuriya da za a alfahari cikin hanyar aure. Da haka Allah maɗauki sarki ya ba wa kowane annabi dama ya yi aure, in banda annabi ɗaya da ake da saɓani kansa, shine Annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Amma dukkan annabawa sun yi aure a rayuwarsu. Sannan akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wani hadisi ya tabbatar da bai samu daman yin aure ba, Allah madaukin sarki ya ɗauke shi. Da Allah yake cewa barafa Allahu ilai, Allah sarki ya ɗauke shi zuwa wajen shi a sama. Amma shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacin ya samu zuriya, manzo Allah ya gaya mana cewa Allah madaukin sarki zai dawo da shi wannan duniyar, ya zo ya samu mace aura, ya haifi 'ya'ya, daga cikin 'ya'yan shi ma akwai mai suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan muhimmancin aure yasa a da bayan dawowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ma zai yi aure a rayuwarsa. Da haka annabawan Allah madaukakin sarki gaba ɗayansu suna da iyali, suna da aure. Sannan dukkan annabawa sukan yi kwaɗayin Allah madaukakin sarki ya ba su zuriya ta hanyar ta hanyar mata da suka aura ne. Kamar har Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam yakan ya roki Allah madaukakin sarki cewa Allah ka bani da habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Yace ya Allah ka azurta ni da zuriya kyakkyawa daga wajenka, saboda na sani ya Allah kai mai jin addu'ar bayi ne. Da haka Allah ya tabbata mana cewa annabawa gaba ɗaya suna da aure.
Inda a ci aure ba abin kirki ba ne, da Allah maɗaukin sarki ba zai dukkan annabawa su aure ba. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine baban dukkan wani mutum da yake rayuwa a doron ƙasa. Allah maɗaukin sarki shi ma sai da ya masa aure. Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam ya kwanta, manzo Allah ya faɗa mana hadisi cikin Sahih Bukhari yake cewa Allah sai ya ɗauki ƙashin haƙarƙarinsa guda ɗaya sai ya halitta masa matarsa daga wannan ƙashin haƙarƙarin. Allah ya ba mu labari a farkon suratul Nisa cewa ya innasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minha rijalan katiran wa nisaa. Allah sarki ya tabbatar da annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ma Allah ne sun cewa ba zai samu nutsuwa ba ko da a gidan aljanna ne sai da mata. A gidan aljannan Allah sarki ya halicci mata daga haƙarƙarin annabi Adam alaihi salatu wassalam. Har ma Muhammad Khalil Usaimin a cikin sharhin da Riyadus Salihin yake cewa kusan dukkan mutumin da ya auri mace a duniya, idan za ka juya ka yi dogon tunani baya, kamar ka iya cewa in dai har an cire matar annabi Adam Hawwa a jikin haƙarƙarinsa aka halicce ta, to kai ma matar da ka aura kenan kamar a ƙashin haƙarƙarinka aka cire ta aka halicce ta. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa malamai suka ce idan kana neman soko sakare shine mutumin da zai ɗauki hannu ya bugi matarsa, an cire abu a jikin kuma ka zo kana dukanta. Allah ya sa mun gane. Allah maɗauki sarki da kanshi ya ba mu doka cewa idan muka samu gauraye sun yi yawa a cikin al'umma, Allah ya ce to mu aurar da su, a aurar da su, saboda rashin aurar da su bala'i ne cikin al'umma. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne a samu samari ƙarfai suna cikin al'umma ba su da aure, sannan kuma a samu 'yan mata budurwai su ma ba su da aure. Barna ce za ta faru cikin al'umma. Shi sa hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan aka samu mutumin da kun yarda da addinin sa, kun yarda da ɗabi'unsa da halayensa, ya zo yana neman ƴarku, manzo Allah ya ce ku aura mishi ƴaƴanku mata. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Manzo Allah ya ce idan ba ku aurar da ƴaƴanku ba, za a samu fitina mai girma da barna mai girma a doron ƙasa. Wannan yasa Allah mai sarki da kanshi ya ba mu doka cewa mu aurar da gauraye da ke cikin mu, mazan su da matan su, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Nur aya 32. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da gauraye da ke cikin ku. Idan aka samu wannan ya girma ba shi da mata, Allah ya ce aurar da shi. Haka idan aka samu mace budurwa ta girma ba ta da aure, Allah ya ce ita ma aurar da ita. Sannan sai Allah madaukakin sarki yake cewa wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya ce sannan aurar da nagartattun bayi mazan su da mataye, saboda idan ba a yi wannan ba, Allah masarki yake cewa fitina ce za ta faru mai girma a doron ƙasa. Da haka a nan wa ankihu, da yawa daga cikin malamai suna ganin doka ce Allah ya bayar. Idan Allah masarki ya bayar da doka kuma yana iya zama wajibi. Shi yasa aka samu wasu fahimta, wasu malamai ke ganin cewa yin aure wajibi ne kawai. Akwai daga cikin malaman da sun fahimci cewa yin aure ba wai sunna ba ne, ko in kana so ka yi baka so ka bari, kawai dole ne sai ka yi aure. To amma jumhur da yawa daga cikin malamai mafi yawa sun tafi akan cewa yin aure sunna ce ba wajibi ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Akwai wasu tawagan sahabbai da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka tambayi matan manzo Allah cewa ya manzo Allah yake ibadarsa. Sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta gaya musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai sallar dare yakan dan yi bacci a farkon dare, sannan can daga baya sai ya farka ya sallar dare da Allah yake cewa qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan. Sai wani sahabi ya ce to ni daga yau in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam da an gafarta masa zunubansa gaba da baya yana tashi ya sallar dare ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4 dare, ƙarfe 3:30, to ni daga yau na daina bacci gaba ɗaya a rayuwata, sallah zan ke yi. Ya ce ya daina bacci. Wani aka ya ce to ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zane da matansa? Sai Aisha ta ba su labari. Sai wannan sahabban suka ce to mun Allah ya daga yau mun daina bacci. Wani kuma ya ce daga yau na daina azumi. Wani ya ce daga yau ni kuma ba zan yi aure ba. Saboda in har Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabi ga irin yadda yake ibada, to ni me yasa zan yi aure? Mace dinga ɗaukar min lokaci na ta hana ni wa Allah sarki bauta, da haka zan wuri ga wuni da azumi in dinga kwana ina sallah. Ba ni da nauyin mace a kaina ma ballantana ta dinga ganin cewa ga wani haƙƙinta na tawaye mata na tsaya ibada ban biya mata haƙƙinta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo gida, matar sai ta bashi labari.
Ta ce ya Rasulullahi, kaji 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 fa abin da wa'annan tawaga da suka fiye suka bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni dai na san ina yin bacci a farkon dare, sannan tashi ƙarshen dare in sallah, kuma ina yin azumi wata wata in sha ruwa ban yi azumi ba, sannan ina yin aure. Manzo Allah sai karne ce man ragiba an sunnati falaysa minni. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kyamaci sunnata ta yin aure to baya tare ni a gobe kiyama. Da haka idan ana tawagar wannan tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wanda suka bibiye shi kan yin aure, to shi wannan mutumin da ya kyamaci yin aure baya cikin tawagar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kyamaci aure ya ce ba zai yi aure ba, annabi ya ce to ya nemi wanda zai je maka yau a gobe kiyama ba ni ba, saboda baya tare da ni, ni ina so a yi aure kuma na ce a yi aure. Akwai kira da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da babban murya, ya ce ya mashar shabab, annabi ya ce ya ku taron samari. A nan Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake cewa ba wai iya maza ake nufi da shabab ba. Idan aka ce shab shine mutumin da ya kai a masa aure, in ma mace in ma namiji. Da haka yana ɗaukan mace, yana ɗaukan namiji. Da haka dukkan macen da ta kai ta yi aure ko namijin da ya kai ya yi aure, manzo Allah ya ce in dai namiji ya kai zai iya riƙe matarsa, zai iya ba ta ci da sha da wajen zama da sutura da magani da karantar da ita addini, manzo Allah yake cewa to yi aure. Manzo Allah ya ce ya ku taron wanda ba su da aure, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya zama zai ɗaukan ɗawainiyar aure to yi aure. Fa innahu aghaddu lil basar. Manzo Allah ya ce saboda yin aure yana taimaka mutum wajen rintsa masa idanuwansa akan kalle-kallen mata. Idan mutum ba shi da aure yanzu, wannan ta wuce ya kalle ta, wata ma ta wuce ya kalle ta, wannan ma ta wuce ya kura mata ido, wata garin kallon ta ma haka kalmin shi tsinke. Idan maza suka kura mace ido wani lokaci, musamman a majalisa, in dukkan su ba su da aure suka kura mata ido, to garin kallon ta wani lokaci takalmin ta sai ya tsinke, wata ma faɗuwa take yi. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu aghaddu lil basar. Manzo Allah ya ce zai taimaka maka wajen rintsa idanuwanka, ka rufe idanuwanka ba za ka na kalle kallon 'ya'yan mutane ba, saboda kana da irin ta a gida to za ka tsaya kana kalla a layi. Idan duk abin da Allah ya sa a jikin wannan mata da kake kallo a layi akwai, to jikin matarka ta gida shi ma akwai. Sannan manzo Allah ya ce wa ahsanu lil farj, sannan yakan taimaka wajen katange al'auran namiji. Ita ma mace yakan taimaka wajen katange al'aurarta, ba za ta zai nan wajen wannan ya lalata ba, nan ya ba ta wannan, can ya ba ta wannan, ita ma ta yi can ta ba ta dan wannan, can ta ba ta dan wannan, duk ba za a samu wannan matsalolin ba, saboda mutum ya samu kariya daga matarsa da Allah madaukakin sarki ya halatta masa. Sannan a cikin aure ne kaɗai ake iya samun garaɓasar mutum ya ji daɗin tarawa da mace kuma sannan Allah ya ba shi lada. Kamar da hadisi cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa dukkan mutumin da ya tara da mace ba matarsa ba, Allah madaukakin sarki yana rubuta masa zunubi. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, yanzu mutum zai zo wa matarsa ta aure ya tara da ita kuma ya biya buƙatar sa na ɗa namiji kuma ya ji daɗi kuma sannan a ba shi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin ba ku gani idan mutum ya tara da matar da ba matarsa ba, ya je nemi ƴar mutane a layi ya zina da ita, ko ya nemi karuwa ya zina da ita, ko ya nemi wata fasika ya zina da ita, annabi yake cewa alaysa hunaka alaihi wuzrun, shin ba ku ganin cewa zunubi ake bashi? Manzo Allah ya ce in dai kuwa zai yi zina a rubuta masa zunubi, to haka nan idan ya je tara da matar shi ta aure lada Allah madaukakin sarki ke rubuta masa. Har ma manzo Allah ya cewa fi bud'i ahadikum sadaka. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tara da matarsa, Allah yana ba shi ladan sadaka ne. Da haka yanzu idan mutum ya samu 10,000 ya ba da kyauta, ko 20,000 ya ba da kyauta a matsayin sadaka, ko ya kawo masallaci, ko ya kai makabarta, ko ya sayi ƙur'anai ya bayar sadaka, sai wani ya tara da matarsa mai mata, to shi ma Allah sarki yana ba shi ladan sadaka. Malamai sun cire wasu fa'idoji guda 12 wanda idan ba aure ba a karanta ba a samu su. Sai mutum ya yi aure zai samu wannan fa'idoji guda 12. Yanzu daga yau muna fatan ango ya fara samun wannan fa'idoji guda 12. Ko sai daga yaushe? Daga yau an masa aure yana da mata, shikenan fa'idoji 12 nan da ikon Allah muna fatan ya same su. Kuma kowace fa'ida guda ɗayan nan ta iya yiwuwa ba ma ta kai shi aljanna. Abu na farko malamai suka ce a cikin aure ne kaɗai na daga cikin fa'idar da ake samu a aure. Na farko shine imtisal amrillah, ka bi dokar Allah. Allah ya ce wa ankihul ayama, ku aurar da gauraye. Yanzu ga wani gauro mun aurar da shi.
To yanzu kaga da Allah ya ce mu aurar da gwauraye, shi yanzu ya bi umarnin Allah, ya fita wannan bakin layi, yanzu ya shigo farin layi da ikon Allah. Nan da ɗan sati ɗaya biyu ku za mu ga ya ƙara haske, ya ɗan yi naman wuya, yana tafiya da kyar saboda ya yi ƙiba. Eh, saboda yanzu tuwo ba sai ya roƙa za a bashi ba. Ba zai zo gida mamaki yanzu ba mamaki in aka bincika kaɗan za a tarar da wannan labarin. Wata nan zai zo gida wasu ya ce ayya na yi baƙi na ba su tuwonka. Ga ƙannan ka mata ba a ba da tuwon su ba, amma kai an ba da tuwon ka ma baƙi. Ko kuma sai ka zo gida a ce wallahi mun manta ba mu zuba tuwo da kai ba, ai mun dafa kana shago, za ka fito garin bakin shago. Ana ta ma kora da hali ne kai baka gane ba. Yanzu amma lokacin da ka fita a gidan shikenan za ka je gidan da za a zuba maka tuwo, akwai flask, ga flask ɗin tuwo, ga flask ɗin miya, ga jog ɗin ruwa, ga flask ɗin kayan marmari in ka kawo. Da safe ya tashi za a dafa masa kifi ko a dafa masa kayan ciki ko a dafa masa jelar shanu in ya kawo. Idan bai kawo ba sai a bari tuwon da ya kwana, sai a ɗumama a sha da baƙin shayi. Yana in bai kawo ba, yanzu ya kawo kifi, kayan ciki, farfesu za ku dafa, ya dafa mai nasa. Idan bai kawo kuma tuwon da ya kwana jiya da daddare ya je goro da bai da kaka, za a ɗumama masa a ajiye yajin daddawa da man shanu a gefe in ya kawo sai ya ce sha baƙin shayi. Rayuwar sai ta fi albarka. Allah ya sa muna ganewa. Da haka a cikin yin aure malamai suka ce akwai imtisal amrillah, akwai bin umarnin Allah da Allah ya ce ayi aure to kai. Fa'ida ta biyu malamai suka ce akwai imtisal amri rasulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron samari ku yi aure. To yanzu annabi ya baka doka na kai aure kuma kai. Nan akwai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai kaucewa jan kunne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunna ta aure, annabi ya ce gobe kiyama ne wani annabin ba ni ba. Da kai yin auren ka ya fitar da kai a wannan layi. Fatan mu Allah ya ba su dacewa, Allah ya ba su zaman lafiya ya sa albarka ciki. Sannan annabawan Allah da suka yi aure, kai ma ka bi sawun su, ka bi sawun su. Sannan malamai suka ce fa'ida ta uku da namiji yake samu a cikin aure shine aure ne kadai inda zai iya karya masa sha'awa. Idan yanzu a matsayinsa na namiji lafiyayye dole sha'awa ta dinga damun shi. Ita ma matarsa a matsayinsa na mace lafiyayya sha'awa zai dinga damunta. Don haka yin wannan auren yana taimakawa wajen karya sha'awar ɗa namiji da kuma sha'awar ƴa mace. Da haka ba za a dinga samun abubuwa na haramun da musulunci ya haramta kuma gashi yana a rayuwarsa ba. Ba za a samu yana yin zina ba, ba za a samu yana yawo ba, wasu abubuwa da bai halatta a gare shi a matsayin sa ɗa namiji da ya biya wajen biya kan sha'awa ba za a samu yana yi ba. Haka ita ma mace Allah sarki zai bata kariya wajen duk lokacin da za ta buƙaci, duk lokacin da sha'awar zai tashi tana da miji zai biya mata buƙata, shi ma miji yana da matar da za ta biya masa buƙata. Fa'ida ta huɗu malamai suka ce shine aure yana taimakawa wajen rinsa idanuwa. Allah maɗaukin sarki ya ja kunne. Wa qul lil mu'mini yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum cikin suratul Nur. Sannan ya ce qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah maɗaukin sarki yake cewa namiji ya rinsa idanuwansa kada yana kalle kallon 'ya'yan mutane. Ita ma mace haka ta rinsa idanuwanta. Ibn Baz alaihi rahmatullah yake cewa dukkan wata zina da aka yi ta a duniya, duk wata zina da kaga ta faru tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, to wasu hanyoyi aka biyo guda huɗu. Dole sai an biyo waɗannan hanyoyin guda huɗu ake yin zina. Yace na farko annazu, shi namiji lokacin da ita yarinya ta zo wucewa ya kura mata ido, ya ƙare gaban ta kallo kakaf, ya ƙare bayan ta kallo kakaf, kamar da manzo Allah ya faɗa yake idan mace tana wucewa shi ɗan yana zuwa ya ƙawata gabanta, idan ta juya da baya sai ya ƙawata bayanta. Da haka namiji sai ya tsaya kura mata ido. Manzo Allah ya ce, Ibn Baz ya ce idan ka kalla matakin farko ya faru na zina. Shi yasa manzo Allah ya ce al'ula laka wasani zambun alaika. Manzo Allah ya ce idan kana zaune za ka sai ka ga mace ta zo wucewa, ka yi tafiya baka san mace bace, kana zuwa ga mace annabi sai ɗauki idanka. Saboda idan ka ci gaba la tafi nazratun nazrata, annabi ce kada ka dinga bibiyan kallo da kallo.
Kana ta kallon ta daga nan, kada ka ta ƙara rawo, ƙara rawo ce kar ka ta ido. Idan kai daga nan ka bi ta har sai ta je wannan waje. Ƙara rawo ya ce wannan kallo ɗaya ne, wannan magana ƙara rawo ba daidai ba ne. Da haka abin da manzo Allah yake nufi, daga ka gane cewa wannan mace, ka ɗauke idanka, saboda idan ka kura ido za ka gane cewa ya kirjinta yake, ya bayanta yake, ya hannunta yake, ya kafarta yake. Daga nan sai shi ya gaya maka wani abu a cikin zuciyarka. Ibn Baz ya ce na biyu sannan fal kalamu. Sai ka sami yaro ka ce, kai Allah, je ka ce wacce yarinyar ana mata magana. Kaga idan ka je ka tare ta, yanzu ka yi mata magana. Mataki na zina na biyu ya tabbata. Idan har kana son ta dan Allah, ƙoƙari za ka yi ka san ina ne gidansu. Sai ka je ka samu babanta, sai ka ce masa, ni sunana Muhammad Abubakar, ina koyarwa wata islamiyya, ana bani 3,000 albashi. Na ga da haka na ga yarka wanci, kuma Allah madaukakin sarki ya jarabe ni da santa. Don haka idan ba a wa wani alƙawari ba, da Allah ina so a bani. To daga nan sai baba ya baka dama, sai ku bi tsarin aure musulunci. Amma idan ka tare ta a layi, ka kura mata ido, ka tare ta a layi, ka mata magana, mataki na biyu na zina. Sannan Ibn Baz yake cewa fal wa'adi, daga nan sai a alƙawari. Ina ne gidanku? Gidanmu layi kaza, gida na kaza, gida mai namba kaza. Ƙarfe nawa za mu haɗu? Eh, ga muka bayan sallar isha, lokacin da babana tafi masallaci sallar isha. Ya zo sun hira, ya zo sun hira, ya zo. Ibn Baz ya ce daga nan matakin da zai faru shine alƙawarin a ina za mu haɗu. Waɗannan matakan su ne matakan zina. Da abin da ya fara kawo zina shine kura ido, kallo. Allah ka kiyashe mu. Akwai mutum da aka samu riwaya daga Abi Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da malamai da yawa suka ce wannan riwaya ce marfu'iya. Zai yi wuya a ce Abi Musa al-Ash'ari ya faɗi irin wannan magana ba tare da a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ba. Yace akwai mutumi da aka yi a cikin mutanen da banu ne, irin mutanen da suke katange kansu a cikin ɗaki, ba su da aiki sai bauta. Ya yi shekara 70 a ɗakinsa yana bauta, bai sako ƙasa ba. Ɗakin shi ɗakin sama ne. Shekara 70 bai sako ƙasa ba, ɗakin shi na ɗakin sama, bautan Allah kawai yake. Ya wuni da azumi, ya kwana na sallah, ya wuni da azumi, ya kwana na sallah. Haka har sai da ya shekara 70. Wata rana yana zaune yana cikin ɗakin nasa, sai tsautsayi ya sa ya leƙo ta windo. Yana leƙowa sai ga wata tsaleliyar budurwa ta zo wucewa. Kuna fahimta? Sai da nake tabbatar muku gani ne masifa. Da ya ga wannan budurwar da san ta ya kwashe shi, bai san ya aka yi ya aka yi ba, kawai sai ya sauko. Da ya sauko sai ya zo ya tare ta. Kun ga dama an ce da kallo sai ne sai magana. Sai mata magana, ya ce mata, wallahi gaskiya surar da Allah ya miki tamu, kuma wallahi na gamsu da irin yadda na ganki, da haka ina son ki. Ta ce masa, babu matsala, ni ma ina son ka. To a zamanin da dama galibi mata suna iya zaman kansu, kaga mace a gida tana zaman kanta ko a ɗaki tana zaman kanta. Sai ta ce ba matsala, amma za ka iya bina, za mu iya zuwa ɗaki na da kai. To so ya riga ya ƙwace, sai ce mata to. Kawai sai ya bi ta suka tafi ɗakinsa. A wannan zaman da suke a ɗakinta suna zina, sai da suke sati ɗaya bai fito ba. Sai da suke sati ɗaya suna zina bai fito ba. Abu Musa Ash'ari ya ce da ya yi wannan sati ɗayan ya fito, da Allah maɗaukin sarki ya gwada zinan sati ɗaya da ya yi da ibadar shekara 70 da ya yi, zinan sati ɗayan ta rinjayi ibadar ta shekara 70. Ibadar shekara 70 ba tsayawa, wuni da sallah, wuni sallah, wuni azumi, kwana azumi, kwana sallah. Amma yin zinan sati ɗaya yi, Allah maɗaukin sarki yawan zunubin zinan ya rinjayi aikin da ya na shekara 70 na bautawa Allah. Shi yasa Ibn Baz yake cewa fal nazru summal kalamu fal maw'idu summal liqa'u. Yace daga kallo sai magana, daga magana sai alƙawari, alƙawari sai zina. Da haka shi yasa malamai suka ce babban abu da aure yake sama namiji shine katange masa idonsa da kalle-kallen 'ya'yan mutane. Abu na biyar na fa'idar aure, malamai suka ce akwai katange al'aurarka, akwai katange al'aurarka. Ba za ka bar al'aurarka lokacin da farkon HIV ya fito. Me ake cewa? Abin da ya kawo HIV shine multiple sex. Ka tara da wannan, ka tara da wannan, ka tara da wannan, har ma suke cewa idan ana so a yaƙi HIV sai dai kowane mutum ya tsaya da mace da in ma budurwarka ce, kwanto kwanto ka ce ka za da wata sai kun za ku na zina.
Yawan tarawa da mace ya kawo da mata daban-daban daban suke cewa ya kawo tsari. To haka ne idan kana da matarka ta aure, babu abin da zai kai ka ka nemi yar wannan, ka nemi wannan, saboda Allah ya ma katanga da matarka ta aure. Sannan kuma malamai suke cewa su karan kansu matan ana sama musu kariya. Idan Allah aka ce mana da mata guda 100 a unguwan nan, aka samu samari guda 100 suka aure su, yaushe za ka ga an ce maka ga wata yarinya ta yi ciki? Babu. Saboda mijinta na gida zai ringa zai kare ta matsayin ta mace, da haka ba za su zubda mana 'ya'yan shegu a unguwa ba. Allah ka kiyaye shi mu. Sannan malamai suka ce nan abu na shida na fa'idar aure shine yana rage yaɗuwar alfasha. Alfasha ta dinga yaɗuwa anyhow, yana rage yaɗuwar alfasha. Ba za ka ga an zo an gina hotel a nan na karuwai, can na karuwai, can na karuwai, saboda karuwan duk suna, duk wanda za su yi karuwancin sun yi aure suna gidan mazajensu, ina za su je su yi karuwancin? Da haka aure mata ya shi zai sama musu kariya da ba za su dinga zuwa suna karuwanci ba. Sannan amfani na bakwai na aure, malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an kihul wadudal waluda, ku auri mataye da kuna son su, suna son ku, kuna ƙaunar su, suna ƙaunar ku. Manzala yake cewa matan kuma su zamanto masu haihuwa, saboda ina so ranar kiyama ya zama al'umma ta tafi kowace al'umma yawa dan yi alfahari da 'ya'yanku. To yanzu idan ba a aure ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so ka tara mu tara masa al'umma 'ya'yan shegu, a ce manzala zai tara 'ya'yan shegu ya ce a filin kiyama ya ce Annabi Musa, Annabi Yahya, Annabi Zakariya, kun ga mutum biliyan 10 ne, al'umma ta duka 'ya'yan shegu ne, manzala ba zai su wannan ba. Shi yasa manzala ya ce an ki hulwa duda, ko auri mataye wanda kuke son suke son ku, alwaluda masu haihuwa, saboda su haifa muku ƴaƴan ya alfahari da ku a ranar gobe kiyama. Kaga a nan ya tabbatar da ƴaƴan da manzo Allah ke su alfahari da su shine ƴaƴan da aka haife ta hanyar aure ba ta hanyar zinace zinace ba. Sannan abu na takwas, fa'ida takwas da aure ke tabbatarwa shine samun lada a lokacin tarawa da iyali. Bincike ya tabbatar da duk lokacin da mazinaci zai yi zina da kowace mace, ko shi ya fi kowa zina, lokacin da yake zinan, daga ya fara zinan, Allah maɗaukin sarki zai jefa masa wani baƙin ciki a cikin zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ya baƙin ciki yake zuwa. Manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Manzo Allah ya ce mazinaci ba zai lokacin da yake zina da ƴar mutane kuma imanin sai zama yana nan ba zai yi ba. Allah maɗaukin sarki cire imanin yake yi. Idan aka cire imanin aka ajiye a gefe, in ya gama zinarsa sai a ɗauki imanin sai a mayar masa. Amma lokacin da yake zina da zai mutu, ya mutu bai da imani ko da na ƙwayar zarra. Shi yasa Ibn Taymiya alaihi rahmatullah yake cewa idan mazinaci ya gama zinan, lokacin da za a maida masa imani, ya ce ba a bari a kwashe duka. Imanin baya dawowa duka. Idan an cire imanin ka kaso 100, sai a maida maka kaso 50, 50 kuma ya tafi kenan har abada ba kai ba shi. Imanin ba. Gobe ka sake zina, dama 50 ya rage, sai a cire 50 ɗin a ajiye, sai a maida ma 30, 20 ya tafi kenan. Shi ne abin da manzo Allah yake nufi da kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Har za a zo a waye gari tun yana yin zinin yana jin bakin ciki yana zina, wata ma sai ya ga zinin ta zama masa fashion. Shi yana ganin zinan ma is a fashion, ba matsala. Ya zo da yarinya gidansu ya zina da ita, ya kai yarinya hotel ya zina da ita, ya kai yarinya ina, ya zo ya wuce da karuwa, an san karuwa ce, yana ganin ma zinan fashion ne, burgewa ne. Allah ya ce to zuciyar shi ta riga ta mamaye da tsatsa, wannan mutumin imani a cikin zuciyar shi ya riga ya kau. Me ya jawo imaninsa ya kau shine zina. Wani malami ya rubuta wani littafi cewa idan mutum ɗaya ya yi zina da yarinya ƙwaya ɗaya ba a babin aure ba, a society da yake rayuwa yana wa society barna guda 40. Wata nan muka samu munasaba zan kawo su gaba ɗaya. Har kai da kake shan ruwan bohol ɗin nan, idan aka yi zina a Borno waje, wallahi sai ka samu, sai ka sha masifa. Wallahi ruwan bohol ɗin nan, indai ana zina a unguwan nan, indai ana zina a unguwa, har ruwan da mutane ke sha bala'i yake zama. Shi yasa kake ganin da Allah ya tashi bai ce wala taqrabu zina ba, sai ya ce wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Yace zinan, Allah ya ce ba wai kar ku yi zina ba, Allah ya ce kusa ma kar ku je. Idan ba a yi zina ba me za a yi? Shine sai a yi aure. Da ango za mu je gidan su yarinyar nan, idan a zuriyar sa ko wata ƴar uwarta, za mu nemi su ƙara maka wata mata Allah. Idan sun ce ba za su bayar ba, akwai ɗalibai na mata zan baka.
Wala in ka shirya ko guda kuma zan baka sayan kuɗi. A wannan mata kawai ga matarsa, kawai ga matarsa ba na ga mata sun fara jin kawai ga matarsa ba ta jini. Shi ranar aure ya ce zai kara musu mata guda uku, irin munafiki malami ne. Burwa maka asiri da wasa nake yi, shi ma zuciyar shi a tsinke, da wasa nake yi, zuciyar shi a tsinke. Amin ya Allah. Sannan aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son duniya.